Masu kallonmu, cilantro rice da kuma baked tofu, wato gasasshiyar awara, su ne abubuwan da za mu kawo muku a cikin shirin Akushi da Rufi na wannan lokaci.
Abubuwan da za a buƙata idan za a yi baked tofu: ana buƙatar ɗanyar awara, karas, koren tattasai, jan tattasai, albasa, kayan ƙamshi, ketchup, tumatir, mai, attaruhu da kuma sinadarin ɗanɗano. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi cilantro rice: ana buƙatar basmati rice, albasa, attaruhu, mai, kayan ƙamshi, sinadarin ɗanɗano, lemon tsami da kuma cilantro.
Gasasshiyar awara. Ni dai a yadda na sani soya awara ake.
Eh, gaskiya a al'adance mutane da yawa a haka suka sani. Amma saboda kin san akwai waɗanda ba sa son maiƙo, to kin ga ita tana da ƙarancin maiƙo, sannan kuma ba soya ta ake yi ba, gasa ta ake yi.
Eh,
Sannan dai da ɗan kayan alat dai na ba a rasa ba da ake sa mata, eh.
da za a haɗa mata. To masha Allah. Masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin Akushi da Rufi. Sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin a wannan lokaci. A tare da ni don gabatar muku da shirin, baƙuwar mu ta ita ce Malama Sadiya Gambo Madaki, wato Hali Street. Malama Sadiya, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To kamar yadda muka gaya muku, za mu yi cilantro rice, sannan kuma za mu yi baked tofu, wato gasasshiyar awara. Yanzu dai awaran nan da ita za mu fara, don kamar yadda na faɗa ni abin na ji shi kamar wani sabon lamari ne. Na san dai awara soya ta ake, to amma yanzu gashi an ce yau za a gasa ta. Duk da dai Malama Sadiya ta ce akwai wani kayan alata a tare da ita wannan awarar, kenan ba kamar yadda aka saba ba. Malama Sadiya, yanzu sai ki matso ki fara haɗa mana ita wannan gasasshiyar awara.
To, bismillah.
To yanzu na ga kin ɗauko awara.
Eh.
Ita za a fara zubawa kenan?
Eh, za mu fara zuba awaran a cikin bowl ɗin da za mu haɗa.
To bismillah. Yanzu ita wannan za mu haɗa, kin ga wannan sai mu ajiye a gefe kenan.
Eh. Eh, haka dai.
To.
To, da farko dai muna buƙatar sinadarin ɗanɗano da kuma gishiri.
To ga cokali. To amma za ki ga kamar wata awara gurin yin ta ana kamar saka mata gishiri haka.
Eh.
Ita ma wannan still in zaka kana buƙatar ka ƙara gishirin ko kuma idan
A'a, in dai an riga an sa gishirin a wurin yi, to ba a buƙata a ƙara a nan.
eh. To ga sinadarin ɗanɗanon shi ma. Amma kuma in baka so ma za ka iya yin ta ba gishirin kenan?
Eh, in ba ka son, tunda kin san dama wasu ba sa cin gishiri gaskiya.
Gishiri, eh.
Eh. To, sai cinnamon.
Malama Sadiya, sai kin buɗe baki kin yi magana, saboda ni da nake kusa da kima masu kallo ba wai jinta nake sosai ba. Kin ce dai za a zuba gishiri, za a zuba sinadarin ɗanɗano, sai me kuma?
Eh. Yauwa, to sai cinnamon.
Girfa kenan?
Eh. Amma shi wannan optional ne, sai in mutum yana so.
Eh, in baka so za ka iya bari.
Eh. Sai ɗan attarugu, saboda kin ga ba sa mata yaji za a yi ba.
Yaji ba, eh.
Eh. Za mu ɗan sa ɗan kaɗan saboda kar ta yi yaji.
To amma yanzu baka da attarugu za ka iya kamar dakakken yaji ka barbaɗa a ciki?
A sai dai in ka gama, in mai son cin yaji ne kai, to za ka iya haɗawa da shi ka ci.
Eh, sai ka haɗa.
Eh.
To sai kuma tomato paste ɗinmu. Za mu ɗan
Wato tumatiri na gwangwani ko na leda dai, tomato paste markaɗaɗɗe.
eh, kowanne in dai tomato paste ne, eh.
Eh,
So abin da ya sa ma ake sa tomato paste ɗin saboda ya ɗan bata kala, tunda kin ga ita fara ce.
eh, tabbas.
In aka ɗan sa zai ɗan bata kala kaɗan. To kin ga tunda da kauri, in muka zuba ba zai yi daɗin mu juya ba, za mu ɗan iya ƙara ruwa mu ɗan tsinka shi kaɗan.
Haka ne. Eh, eh. To ga ruwa a cikinsa kenan za a zuba?
Eh, a cikin tumatirin za a ɗan zuba, ba da yawa.
Ko in ƙara?
Eh, ɗan ƙara kaɗan. Yauwa, to yayi. Ɗan ƙara mana kaɗan. A gurin haɗa tumatirin ledan ma za ka iya sa vinegar in kana son tsami.
Eh.
Za mu juya yanzu gaba ɗaya ta haɗe jikinta.
Yanzu cokali zan baki ko da hannu zaki juya in baki hand gloves ko yaya?
In aka kin san ita awara tana fashewa wani lokacin aka sa mata cokali, eh.
Abin da na gani kenan. Mm.
To in aka sa hannu ma za ta iya fashewa.
Za ta fashewa sai dai
Amma ina ganin in muka yi mata haka, eh, a hankali za ta dinga yi.
a hankali a hankali kenan.
Komai yana shiga jikinta, eh.
Kuma gashi gaskiya yana shiga.
Amma kin san aka sa mata cokali wani lokacin sai ki gani duk sai ta faffashe.
Don ni kaina na fara tunanin yadda za a sa a cokali a juyo ta.
A'a, ba sai mun sa cokali ba, amma kin san dai wani to zai gani shi dai da yayi hakan gara kawai ya saka mata cokali ya juya.
Mm.
Yauwa, to ina ganin ta yi. Ta juya haka.
To yanzu sai me za mu yi kuma?
Sai mu ɗan sa mai kaɗan a ciki.
In baki cokali kenan?
Eh, yauwa. Saboda kin ga kar ta zama dry a gurin baking, ta ɗan dai zama dai.
Eh. Ta zama da ɗan laushi, duk da dama tana da laushi amma kar ya zo ya zama cewa ta bushe.
Yauwa, eh. Yauwa, eh. Duk da dai man ma dai za mu ɗan ƙara sawa a cikin baking pan ɗin saboda kar baking ɗin namu ya zama so dry.
Eh. Eh.
Tunda kin ga ba mai ake sa mata da yawa ba. Dama dai wannan tana da daɗi ma ga waɗanda ba sa son maiƙo.
Maiƙo.
Eh, bismillah.
Bismillah.
Ina ji dai za mu iya na baking pan ɗin.
Gashi.
Za mu ɗan yi greasing ɗin shi kaɗan da mai.
To, bari in ɗan goge nan ɗin. To bismillah. Ya zama da ke ko ina ya samu.
Yauwa. Eh, yauwa. Inda dai kin ga wani wurin ba zai zama cewan babu ba.
Amma za ki ga wasu nau'in kamar abubuwan gashi da ake yi ana saka butter, ana kuma iya saka mai.
Mm.
Yanzu wannan ɗin ita ma za ka iya saka butter ko kuma dai mai ake buƙata?
Ai tunda dai cooking akwai cooking butter ko? Eh, to za ka iya sawa a pan ɗinka.
Eh. Eh.
Amma dai ita dai awara gaskiya dai an fi buƙatar mai, eh.
Kawai ka saka man dai ya fi. Eh. To yanzu juya take nan zaki a ciki?
Eh, za mu juya a ciki. Ɗan ba mu cokali. Yauwa, to sai carrot ɗinmu za mu ɗan zuba a kai da green pepper da red pepper da albasa.
To bismillah.
Za mu ɗan zuba.
Shi Shi yanzu yanayin yankan da aka yi, na ga kin ga yankan da kika yi musu duk a tsaitsaye ne. Haka ake buƙatar shi ko kuma?
Eh, saboda su fito su yi kyau a wurin in ta fito. Kin ga in suka yi ƙanana za ma su iya kamar like kamar za su ɗan dafe ko a gurin baking, eh.
Eh, dafe, eh, kamar su ɗan narke.
Amma kin ga in suka ɗan yi girma kaɗan aka ɗan yi shredding ɗinsu, to a ido ma kin ga sun fi kyan gani. To za mu iya sawa a oven.
To, bismillah. Zai dai daman gashi mun yi kamar preheating kenan.
Eh, mun ɗan yi ba. Duk da ita ba wani heat take buƙata mai yawa sosai ba.
Eh, to yanzu kamar tsawon minti nawa ya kamata a gasa ta?
Kamar minti 10 zuwa minti 15 za ta yi.
Ok. Mu bar wutar sama da ƙasa kenan?
Eh, yauwa.
To mu bar shi a 150 ƙarfin wutan ko ya ɗan ƙaru?
Eh, yanda ba zai yi yawa sosai ba ba. Kin ga tunda saboda veggies ɗin na sama kar su zo su yi baƙi ko su yi ja.
Ok. Eh,
Muna ɗan son su ɗan yi maintaining color ɗinsu.
haka ne. Yanzu daga haka mun gama ita gas a sai kin ji wai zan ce gasasshiyar masara, gasasshiyar awara kenan, sai dai kawai mu jira ta.
Gasasshiyar awara. Eh, mu jira ta yi. Eh.
To masha Allah. Yanzu kuma abu na gaba da za mu yi muku ita ce cilantro rice. Ga ita ma shinkafa, ga cilantro ko kuma in ce ɗaya sunan nashi coriander, ga albasa da dai sauransu. Malama Sadiya, ita ya zaki fara haɗa mana wannan cilantro rice ɗin?
Tom, da farko dai za mu fara sa mai a tukunya.
To, bari na miki haka amma baki abin riƙe wannan.
To, eh,
In kunna wuta kenan?
eh, a kunna.
Bismillah.
Amma ba wai fa ana buƙatar mai ne da yawa ba sosai.
Eh,
Yanda dai zai ɗan yi dai. Yawwa. Sai ginger and garlic paste ɗin mai ya ɗan yi zafi kaɗan da eh.
to bari na matso miki da su kusa. Amma yanzu kamar in baka buƙatar ko baka son tafarnuwa, za ka iya saka kawai ita ɗanyar citta?
Eh, sai ka sa ginger, eh, ita kaɗai ba.
Eh. To amma kamar in ba ɗanyu fa gaba ɗayansu, za ka iya saka na gari busasshe?
Busasshe?
Eh.
To, gaskiya dai ba na ce ba, amma dai za a iya tunda dai ai duk za su ba da ƙanshi ɗaya.
Duk za su ba da
Kawai dai bambancin wa'annan ɗanyu ne wancan kuma.
ɗanyu ne waɗannan, ko kuma irin ka ce bari ka sa daga ƙarshe tunda kin ga waɗancan su gari ne.
Eh, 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 za ka iya yin haka ma tunda kin ga su ba zai yiwu a soya su a cikin mai ba.
A soya su ba.
Eh, to ina ji za mu iya zuba ruwa, ba wai sai ya yi zafi sosai ba.
Eh.
Da attarugu. Amma dai in mutum baya son yaji ma zai ɗan iya sawa ɗan kaɗan ya ishe shi.
Eh, zai iya
Tunda kin ga ita ma ginger tana da yaji, duk da mu ma ai ba mu sa da yawa ba.
yaji da yawa ba.
Eh. Na ɗan mu ɗan bari tafarnuwar da ginger ɗin su ɗan soyu kaɗan. Yawwa, kin ga ta fara soyuwa, kin fara jin ƙanshi.
Ƙanshi ya fara tasowa ba?
To za mu sa albasa. Duk da dai ma ita albasan ma dai ba wai wani ma buƙatar ta ake sosai ba. Ko ɗan yaya dai aka ɗan saka.
Aka samu aka saka.
Eh.
Kusan ma ni ina ganin ai ko baka sa albasa ba, tunda an saka tafarnuwa da citta, duk za su yi.
An sa tafarnuwa, eh, duk zai yi. Za su yi. Kawai dai ita ma dai albasar da san ita ma da nata, eh, da nata sinadarin ƙanshin, eh.
At least wani sinadari ne kin ga tana ƙara fito da ƙanshin girki.
Haka ne. To yanzu muna buƙatar shinkafar mu.
Ba ɗanyar shinkafa ba kenan. Yanzu ba ta kenan za a yi?
Eh, za a ɗan, eh, zuba ta za a yi.
To, ringa zubawa. Dukanta za a juye ta?
Eh, to za mu iya juyewa duka tunda kin ga bata da yawa.
Tukunyar tamu da girma.
Eh.
Bismillah.
Yawwa. To muna buƙatar sinadarin ɗanɗano da ɗan gishiri kaɗan.
Gashi tare da gishiri.
Wannan ma sinadarin ɗanɗanon za mu iya juye shi, eh.
Za a juye shi. Tunda ai dai shinkafar tamu na ga da ɗan aukinta.
Eh, gaskiya. Ita dama ba wani sa mata wani spices ake yi na daban ba ko wani curry ko su thyme, gaskiya ba ta buƙata.
Eh. To amma kin ga ita wannan basmati rice muka yi amfani da ita.
Eh.
Za ka iya amfani da shinkafa dai tamu da muka saba ta Hausa, 'yar gwamnati.
Eh, za ka iya amfani amma dai, eh, za ka iya amfani amma dai gaskiya kin ga basmati rice ɗin ta fi kyau da ɗan warwarewa.
Ta fi kyau. Eh.
Yawwa.
Kawai dai dama abin da kake buƙata ka ɗan dafa ta kenan kafin
Eh, ta ɗan zama kamar 70% cooked haka.
a cikin kashi 100 kenan ka dafa.
Eh, tunda kin ga ba ƙara mata ruwa za mu yi a nan ba.
Eh.
Ta riga ta dahu.
So kin ga za ta wuce ma abin da ake cewa parboiling kenan, a cikin kashi 100 ka dafa ta kashi 70.
Eh. Yawwa, eh. To sai cilantro ɗin. Yawwa.
Wato ita dai kusan daman lokaci ɗaya ne ake harhaɗa komai nata.
Eh, komai ba? Eh, lokaci ɗaya. Yawwa, to sai mu zuba lemon tsami.
Na ta aikin manta da shi idan masu kallo in ce to Malama Sadiya ta sa na matse mata ruwan lemon tsami, amma na ga kusan ta manta da shi ne.
A ai, ai da lemon tsami take tafiya dole.
Ashe kina sane.
Ina sane da shi. Amma in baka son, kin san akwai waɗanda kin ga za su ce su basa son tsami kaza kaza.
Eh.
To in baka so za ka iya ɗan sa ɗan kaɗan dai, gaskiya ita dai ta ɗan fi daɗi dai da ɗan tsami tsaminta. Tunda har da lemon tsami a cikin sinadaran girkin nata.
Tabbas. Kuma ke?
In kuma baka da lemon tsami ma za ka iya sa vinegar, amma ba da yawa ba sosai gaskiya.
Eh. Shi ma kaɗan.
Eh, gara ma dai lemon tsamin.
Lemon tsamin.
Eh. Za mu ɗan rufe ta kaɗan ta ɗan yi ƴan mintuna.
Kamar tsawon minti nawa kenan?
Kamar minti 2 ma zuwa 3, tunda kin ga ba ruwa muka sa mata ba, kawai ɗan steaming za ta ɗan yi.
Eh. Ta ɗan turara kenan.
Eh, shikenan.
Shikenan, daga nan mun gama cilantro rice ɗinmu.
Mun gama. Cilantro rice ɗinmu, eh.
To masha Allah. Masu kallon mu, yau abubuwan da muka girka muku su ne baked tofu, wato gasasshiyar awara, da kuma cilantro rice. Gashi dai yanzu mun zo mun haɗu da ku gurin teburin ɗanɗanawa, kuma dai yau ma dai muna da baƙuwar da za ta taya mu gurin ɗanɗana waɗannan girke-girke don ta gaya mana, ko kuma ina tunanin har da ni ma zan shiga duk mu ɗanɗana tare, ban dai sani ba, sai dai maybe ko in bar wa ita Malama Sadiya in ta yarda na ɗanɗana shi kenan, kuma bata yarda ba sai ita baƙuwar ta mu ta ɗanɗana mana sai ta gaya mana yanda ya kasance.
A tare za ku ɗanɗana saboda ku faɗi yanda al'amarin ya kasance.
To baƙuwa, bismillah, sai ki ƙaraso.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Kin san yau ko da ba a ce na ɗanɗana ba, tunda takwara ce, masu kallon Malama Fatima ce, to ba wani damuwa in ita kaɗai ma ta abin nan shikenan. Kin ga kar mu zo mu abin nan, na san ƙanshin da ya kika ji ma ƙanshin da tunda kika shigo.
Tun daga nesa dai Allah Allah nake kawai dai in zo dai a ɗan bani dai. A san dai yadda za a yi dai.
To yanzu abin da za a yi, Malama Sadiya, fara zubo mata shinkafan nan a ɗan gefe, ko ki bata abin ɗiban abincin ta riƙe a hannunta.
To ɗauki.
Yauwa.
To bari mu matsar da wannan gefe.
To ita ma kin ga awara sai ki ɗan zuba mata.
Ita ma sai a ɗan zuba mata a gefe.
Eh, to kina nufin ba za ki bata kwarata ba ne?
A'a, gashi nan ai zan zuba mata ta ci.
To.
To gashi. To baki mata ta yi ba.
A'a, kakki wani damu da ta yi, takwara ce, in ta ci kamar na ci ne. Tam, kin gani kai ba na so ki sata ta kwari. Yauwa.
To na daina kallon ta.
Kin san idan za a yi ɗanɗano. Ka ci na ɗaya sai ka ƙara, kar ka faɗi gaibu.
To.
Sai mu ci wannan ko?
Yauwa.
Gaskiya ya yi daɗi.
Malama Fatima, ki je ki ci. Na ga yawunki yana ta tsinkewa.
A'a, ai
Don har na rasa ma me zan ci. To. Malama Sadiya, gaskiya dai abinci yayi, ba abin da za a ce sai Allah ya ƙara zaƙin.
To takwara ni ka a ce na yi son kai, amma in son samu ne ma zan iya cewa ki ɗauki plate ɗin ki tafi da shi ko koma gefe.
A ai daman ba wai barin muku zan yi da shi ba, da shi zan ɗan ƙara.
To mun gode sosai.
To sai an jima.
Yauwa. To masu kallon mu, kun ga dai da ta kaya da baƙuwar tamu ta wannan lokaci mai ɗanɗana mana girke-girken da muka yi, kuma dai na ari bakin ta ma dai yadda ta yabi wannan abinci, na tabbatar cewa sai kunne ya motsa, musamman ma dai ita ɓangaren awara. Dan abin da sa ban ɗanɗana ba ni daman gefe zan yi da ita, wannan tawa ce da ni, ga su Muktar can, ga su Naomi, ga su Hadi, su Jalingo dai da sauransu. Za mu koma gefe a bayan fage mu ɗanɗana. Malama Sadiya, sai a yi sallama da masu kallon mu.
To assalamu alaikum.
To masu kallon mu, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A madadin ita babbar bakwar tamu ta wannan lokaci da waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Fatima Rabi'u Garibe nake cewa mu kasance tare da ku a shirin dan ganin abin da za mu kawo muku. Mu huta lafiya, ma'assalam.